Wato mun taɓa haifar wani ɗa namiji da Habiba. Bayan ɗan ya kai wasu shekaru sai ya ɓata.
Malam Umar Hashim, wanda a yanzu haka shine manaja na babbar ma'aikatar shinkafar Mai Girma Matawalle, wanda ke shirin auren 'yar Matawallen, Hajiya Nafisa, amma kwatsam sai aka ji labarin cewa shine ɗan shi wanda ya ɓata tun shekarun baya a lokacin yana ƙarami. Mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakken labari, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin mu sanar da ku da zarar mun kawo muku sabon shiri. To mai saurare, buɗe kunnuwanka ka sha labari. Mai sauraro, in bai manta ba, a satin da ya gabata ne ranar Lahadi aka saki Izzar So episode 47, inda a ciki mun ga yadda Mai Girma Matawalle ya bayyana wa matarsa ta yanzu, Hajiya Sara, cewar ai sun taɓa haifar wani ɗa namiji tare da tsohuwar matarsa, inda ya ƙara bayyana mata cewar ai ɗan ya ɓata tun a lokacin yana ƙarami, wanda tun daga lokacin suka fara samun saɓani da tsohuwar matar tasa, wanda har hakan ya yi dalilin sakinta da yi. Mai Girma Matawalle ya ƙara bayyana wa matar tasa ta yanzu, wato Hajiya Sara, kan cewar har yanzu ba a ga ɗan nasu ba, har ma sun haƙura da cigiyar shi. Tambayar mai mahimmanci a nan ita ce, shin wane ne ɗan Matawallen wanda ya ɓata? Shin a ina yake? Shin yana raye ko kuwa ya mutu? Jama'a da dama dai sun bayyana ra'ayinsu game da wannan al'amari, inda suke cewa ai Umar Hashim shi ne ɗan Matawalle wanda ya ɓata tun yana ƙarami. Jama'a masoya wannan shirin na Izzar So sun bayyana wannan furucin nasu ne da wannan hangen nasu akan wannan shiri na Izzar So, akan abin da ke shirin faruwa, kan cewa Umar Hashim shi ne ɗan Matawalle wanda ya ɓata tun yana yaro, kuma ɗan tsohuwar matar Matawalle. Bayan wannan hangen nesa da jama'a da dama suka yi, sun ƙara yin wani hangen inda suke cewa shin hakan na nufin Hajiya Nafisa ba 'yar Matawalle ba ce ba? In ko 'yar Matawallen ce, to kenan babu aure a tsakaninta da yayanta Umar Hashim, in dai har ya kasance shi ne ɗan Matawalle wanda ya ɓata tun yana yaro ƙarami. In ko hakan ta kasance Umar Hashim shi ne asalin ɗan Matawalle wanda ya ɓata tun yana yaro, kuma babar shi ita ce tsohuwar matar Matawalle. Kana kuma in ta kasance Hajiya Nafisa ba asalin 'yar Mai Girma Matawalle ba ce, shin yaya za ta ji? Wannan izzar tata ina za ta je? Me za ta yi? Mai bibiyar wannan shirin dai na Izzar So ya san cewa a yanzu haka ana tsaka da wasu irin cakwakiyoyi kala-kala. Kaɗan daga cikinsu akwai na wacce Umar Hashim zai aura. Shin Karima ce, Nana ce, ko kuwa Hajiya Nafisa ce? Sannan kuma akwai cakwakiya ta biyu, wacce ita ce sabuwar 'yar Matawalle da aka kawo aka ce ita ma 'yar shi ce, inda tsohuwar matar shi ta bayyana Mai Girma Matawallen kan cewar ai lokacin da suka rabu da cikinta ta bar gidan, inda ta je can gidansu Yola ta haife ta, kana ita kuma daga nan ta tafi Kamaru ta bar 'yar tata a Najeriya a cikin jihar Yola. A cikin shirin na Izzar So dai akwai cakwakiya kala-kala daban-daban masu matuƙar rikitarwa da kuma ruɗarwa. Cakwakiya ta uku kuwa ita ce ta MD, inda a yanzu MD ya bar ɓangaren sa Hajiya Sara ya tafi can ya kafa tasa dabar daban, inda kuma yake neman jawo Karima a jikin shi domin su haɗa dabarsu daban su ma su yaƙi 'yancinsu a cikin masana'antar ta Mai Girma Matawalle. A yanzu dai haka maganar nan da nake muku ma akwai wata babbar cakwakiya da ke shirin afkuwa a cikin shirin na Izzar So, inda in ba ku manta ba, Mai Girma Matawalle bayan da tsohuwar matarsa ta kawo masa wata 'ya budurwa ta ce mai 'yar shi ce, ya bayyana mata cewar shi ba zai karɓe ta a matsayin 'ya ba har sai an je asibiti an yi gwajin jini na DNA. Tsohuwar matar tasa ta bayyana masa cewa su ba su da matsala da wannan, saboda haka A je asibitin a gwada. To dama tun kafin a zo nan, matarsa ta yanzu, wato Hajiya Sara, sun haɗa baki da 'yar wajensa Hajiya Nafisa kan cewar za su haɗa kai da wani daktansu domin ya canja sakamakon gwajin jinin da za a yi, ko da ma a ce 'yar Matawallen ce, a canja a ce jininsu bai zo ɗaya ba, a ce ba 'yar Matawallen ba ce. Sai kuma kwatsam suka ji mai girma Matawalle ya bayyana musu kan cewar ai likitan shi ne na musamman zai yi wannan aikin ba wani ba, domin ya yarda da likitan nashi sosai da sosai. Hankalin Hajiya Nafisa da Hajiya Sara ya tashi matuƙa, sai dai amma da aka je asibitin wajen likitan Matawallen, wani abu ya faru, inda abin da ya faru kuma shine lokacin da mai girma Matawalle ya bayyana wa babban likitan shi abin da ya kawo su na gwajin jini na DNA domin a tabbatar shin wannan 'yar shi ce ko kuwa ba 'yar shi bace ba. Likitan ya amsa da to ba matsala, inda ya kirawo wata nas ya ce mata ta je a ɗau jininsu a gwada. A je a yi test ɗin, in an yi a kawo mai ya duba ya gani. Su mai girma Matawalle da 'yar da kuma tsohuwar matar shi da kowa da kowa sun tashi sun fita, amma Hajiya Sara ita ce ƙarshen fita, inda kafin ta fita sai da ta ajiye wata 'yar ƙaramar takarda a ɓoye ba wanda ya gani, ta ajiye wa likitan akan teburin shi, kana ita ma ta fita ta bi bayansu. Bayan ta fita, an ga likitan ya ɗauki takardar ya buɗe, amma ba a nuno menene a cikin takardar ba, sai dai jama'a da dama da ma kowa da kowa na tunanin cewa a cikin takardar Hajiya Sara za ta nemi likitan da cewa ya canza sakamakon komai da komai akan gwajin jinin da za a yi, ita kuma za ta biya shi maƙudan kuɗaɗe. Likitan dai bayan da aka nuno cewar ya buɗe takardar ya karanta, an nuno shi yana girgiza kanshi cike da mamaki da abin al'ajabi. Bai dai ce komai ba kuma bai bayyana komai ba, sai a shiri na gaba za mu ga shin me zai faru. Shin in wannan likita ya canja wannan sakamako bayan an ga 'yar Matawalle ce, me zai faru? Shin in kuma ba 'yar Matawallen ba ce, menene zai faru? Shin in Umar Hashim ɗan Matawalle ne, yaya abin zai kaya? Sannan kuma aka zo aka ga cewar Hajiya Nafisa ba asalin 'yar mai girma Matawalle ba ce, shin me zai faru? In kuma 'yar Matawallen ce, haka zalika shi ma Umar Hashim daga baya aka gano cewa ai shi ne ɗan Matawallen nan da ya ɓata tun yana yaro, shin yaya abin zai kaya musu? Kun ga kenan ba maganar aure a tsakaninta da Umar Hashim, sai dai maganar yaya da ƙanwa. Saboda haka a nan dole ne ta girmama shi, ta ba shi mutuncin shi, ta zoge izzarta. Shin in hakan ta faru za su zauna a matsayin yaya da ƙanwa ko kuwa za su na ga maciji ne? Allahu a'lamu. Kar ku manta dai, in wannan shirin namu ya burge ku, ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin mu sanar da ku da zarar mun kawo muku sabon shiri mai ƙayatarwa na Izzar So da ma sauran shirye-shiryen nishaɗantarwa. Mun bar ku lafiya.